Muna yi wa Malam sanda zuwa a cikin wannan shiri namu na Bakon Ajinmu a karo na uku. Tambaya ta shine, Malam, da wannan littattafai ka fara karatu, da wannan littattafai ka fara sanda ka fara neman ilimi?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. To, ina muku barka da yammacin yau. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya sa mu dace. To, tambayar da malam ya yi mun kan cewa wanda littattafai na fara neman karatu da su, Malam Ahmad Badamasi Awwal. To, Malam Ahmad, lallai karatu dai shine, ko in ce littafi na farko dai shine kundin Alkur'ani wanda mun yi magana a kansa. Shine littafi na farko da mutum zai fara karatu da shi, kuma nima da shi na fara. To, bayan hihi suka muka biyo baya da wasu karatuttuka wanda wasu na fikihu ne, wasu kuma na hadithi, wasu kuma na ulumul ala, wato ilmumuka na Larabci da sauransu. A ɓangaren abin da ya shafi karatun fikihu, na yi littafin ƙawa'idi, na sauke shi, kuma na yi littafin Ahalari, na sauke shi, na yi Ishmawi, shi ma na sauke shi, na yi Izziya, na sauke ta, na yi Risala, ita ma na sauke ta. To, haka dai muka ci gaba da wannan ɓangaren na fikihu, mun karanta littattafai da yawa, waɗanda dai su ne na farko-farko. To kuma duk mutumin da zai fara karatu, ko har yanzu a ƙasar Hausa, babban littattafan da zai kamata ya fara musamman a ɓangaren fikihu waɗannan su ne. Idan mutum ya sami ido a waɗannan, to in Allah yadda sauran littattafai za su biyo baya. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi hadithi, a littafi na farko da na fara karantawa shine Arba'unan Nawawiyya, littafin Arba'una Hadith, kamar yadda na san aka san shi da wannan suna. To, wannan littafi gaskiya ya yi tasiri, kuma na san ba ni kaɗai ba, malamai da yawa da ɗalibai da yawa a ɓangaren hadisi yawanci wannan littafin suka fara. To sannan sai irin su littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, a littafin ainihin wato a Umdatul Ahkam min Kalami Khairul Anam, da dai shauran littattafai wanda suna da alaƙa da fikihu, amma fikihu na hadithai. To waɗannan su ma mun karanta su, sannan daga nan muka ɗora kan manya-manyan littattafai da shauransu. To sannan in ka dawo ɓangaren karatuttuka na ulumul ala da kuma ilimi na tarbiyya, akwai irin su wato Ta'alimul Muta'allim Ɗariƙar Ta'allumi na Al'imamu Zarnuji, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Wanda wannan littafi gaskiya duk ɗalibin da ya shiga tafarkin neman ilimi bai ma karanta wannan littafi ba, gaskiya ni ina ganin kamar yana da saura a kasancewarsa ɗalibi. Saboda shi wannan littafin yana koyar da kai ne ya za ka mu'amalanci malami, ya za ka mu'amalanci ɗalibi, kai har irin kalar malamin da za ka je ɗaukar karatu a gurinsa, wannan littafin san da ya nuna maka. Da ma ya za ka yi ka gwada malami, shin ya cancanta ka je karɓi karatu a gurinsa ko bai cancanta ba. Yasa ya ce Ta'alimul Muta'allim, karantar da mai neman karatu, Ɗariƙar ta'allumi, hanyar neman karatu. Ina fata an gane. Ta'alimul muta'allim, karantar da mai neman karatu. Waye mai neman karatu? Shine ɗalibi. Ɗariƙar ta'allumi, hanyar neman karatu. Na farko, wanda littafi za ka fara? Wanda malami za ka ɗauki karatu a gurinsa? Ya ladabin zama gaban malami yake? Ya ake yi wa malami tambaya? In malami ya ma hukunci, wanne irin abin za ka yi masa? In malami ka zo ƙofar gida kai sallama ya fito, za ka ɗauki karatu. In bai fito ba, ya za ka yi? Za ka tafi ne ko za ka tsaya? In malami ya baka aika a matsayinka na ɗalibinsa, shin za ka ji haushin shi ko ya aike ka, ko kuma za ka girmama shi? Da shauransu. Ba na mantawa akwai wani baiti da yake faɗa a cikin littafin, yana cewa ra'aitu a haƙƙal haƙƙi haƙƙul mu'allimi wa aujabuhu hifzan ala kulli muslimi. Sai ce laqad haqqa an yu'ta ilaihi karamatan bi ta'alimi harfin wahidin alfu dirhami. Wannan batun yana daga cikin wanda suka yi tasiri a gurina lokacin da na fara wannan karatun wannan littafi. Yana cewa ra'aitu a haqqal haqqi haqqul muallim, na duba na ga wanne littafi ne ya zama ko wanne haƙƙi ne ya zama wajibi a sauke shi. A haqqul haqqi haqqul muallimi, mafi haƙƙin da ya kamata a ce mutum ya sauke shine haƙƙin malamin da yake karantar da shi. Wa aujabuhu hifzan ala kulli muslimi, kuma mafi haƙƙin da ya kamata musulmi ya kiyaye wa kansa shine haƙƙin malamin da yake karantar da kai. Karka yadda ka rena malaminka, kar ka yadda ka ɗauke shi wanda bai san me yake ba. Sai ce laqad haqqa an yu'ta ilaihi karamatan, haƙiƙa shi malami ya cancanci a yi masa wata kyauta don karramawa, bi ta'alimi harfin wahidin alfi dirhami, saboda ya har karantar da harafi ƙwaya ɗaya a bashi dirhami 1000. Dirhami yanzu inda za a yi kwambatin ɗinsa zuwa nairan Najeriya, kuɗin ba kaɗan ba ne. To ya ce ya kamata a bashi sama da dirhami 1000 idan ya karantar da kai harafi ƙwaya ɗaya. Amma yanzu kalli nawa ne salarin malaman islamiyya. Mai yawan shine zaka ji an ce 6,500 da naira 50, har da wata naira 50 a sama. Ko me za a yi da ita? 6,500 da kuma naira 50. Wai a hakan yanzu an bawa malami mai karantar da Ƙur'ani wani abu. Eh? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi girman abin da ya cancanci ku karɓi lada a kansa in kun karantar da shi shine littafin Allah. In akwai wani littafi da in an karantar da kai ya kamata a biya kuɗi tsugugu, Annabi ya ce to Ƙur'ani ne. Amma ka duba yadda yanzu ake abin nan. So wannan littafin ya yi tasiri sosai wajen saita min rayuwa ta fannin alaƙa ta da malamai da wanda nake zuwa ɗaukar karatu gurinsu. Ina ba ku shawara ku yi ƙoƙari a karanta muku wannan littafi. An gane? To sannan idan ka dawo ɓangaren abin da ya shafi nahau, abin da ya shafi balaga, abin da ya shafi asira, tarihi da shauransu, waɗannan suna daga cikin farko-farkon littattafan da muka yi ta karantawa, kuma su suka yi mana saiti zuwa ga sauran manya-manyan littattafai. Kuma har yanzu nan waɗannan ƙananan littattafan suna daga cikin littattafan da ilimi ke zankama a cikinsa. Saboda manyan littattafai kafin ka iso su aiki ne, amma a cikin manyan sai a je a ɗebo maka ilimomi masu yawa sai a tara a cikin ƙanana. To sai kaga in ka karanta wani ƙaramin littafi ƙwaya ɗaya kamar ka karanta Bukhari ne duka, kamar ka karanta Muslim duka. Ranar da duk ka zo kan Bukhari da Muslim sai ka ji hadithan da ake karanta ma kamar ka taɓa yin su a baya, saboda ka karanta wasu littattafai irin su Bulugul Maram, su Umdatul Ahkam, su Muwatta Malik da dai shauransu. To Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
Ko malam za ka iya faɗa mana da wane lokaci ka fara karantarwa?
Na'am. To gaskiyar magana, yawanci ita karantarwa a bisa ga al'adar mu na Ahlus Sunna, tunda zaka ga kana karatu ne amma bil haƙiƙa ba wai kai burinka kawai ka yi karatun don ka sa mutane a gaba kana karantar da su ba. Burinka dama shi ilimi, kamar yadda Sheikh Uthaymeen ya faɗa a cikin littafinsa Al-Ilmu, ana neman sa saboda dalili guda biyu zuwa uku. Dalili na farko shine raf'ul jahli an nafsik, ɗaukewa kanka jahilci. Ka sa a ranka yanzu karatun da kake yi ko kike yi, kana yi ne don kar ka rayu a matsayin jahili wanda bai yi karatu ba. Ina fata kun gane.
Ka saka wa ranka wannan shine farko, shine kana karatu ne don kada ka yi rayuwar jahilai ko don karki rayuwar jahilai. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ɗauke jahilci ga waninka bayan kai ka ɗauke wa kanka kenan. Kenan ashe abu na farko na manufar ka yi karatu shine kai ya zamanto ka raba kanka da jahilci. To sannan na biyu ne kuma sai ya biyo baya da tunanin taimakawa wani wajen ka cire masa menene jahilcin da yake tattare da shi.
Malam, za mu so mu ji adadin matanka da kuma yaranka.
Ok, na. To, a adadin mata da yara suna da yawa fa. Na farko dai akwai uwar gidana, ana ce mata Malama Rabi'atu, wanda Allah ya mata rasuwa, kuma ita ce kusan uwar 'ya'yana domin muna da 'ya'ya guda biyar da ita. Shekara kusan 3 da ta wuce Allah ya ɗauki rayuwarta sakamakon ɗana ƙarshe da ta haifa, wanda ake kiransa Abdul Azim, wanda muka yi masa takwara da Albadawi. Domin ranar da aka haife shi mun saka littafin karatun littafin Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdul Azim Albadawi, Allah ya masa rahama, wanda wannan ta'alim ɗin littafin a yanzu haka ana saka shi duk ranar Asabar a wannan gidan talabijin mai albarka na Africa TV 3. To ranar da muka sa karatun littafin a rana aka haife shi. Kawai sai na ce to tun da aka haife, dan na iso majalisi za mu fara karatu, sai aka buga mun waya, dama suna asibiti, sai aka ce mun an haifi yaro namiji. Sai na ce to ku ce sunansa Abdul Azim Albadawi. To Allah ya mata rahama, ta haifa min 'ya'ya guda biyar. Na farko akwai Uthaymin kamar yadda na faɗa, na biyu akwai Fauzan kamar yadda na faɗa, na uku akwai shi Abdul Azim kamar yadda na faɗa, na huɗu akwai Wasim kamar yadda na faɗa, na biyar akwai Zinatu, Zinatuddin. Waɗannan su ne 'ya'ya guda biyar da nake da su daga ita matata ta farko, uwar gidana, wanda Allah ya mata rasuwa. To sai matata ta biyu ana ce mata Hawwa'u, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ma muna tare da ita har yanzu. Ita kuma ta haifa min 'ya'ya, ina jin dai in ban manta ba, ko za mu ɗauko calculator ne don 'ya'yan su ma suna da yawa. Tana da na farko tana da Nawas. Kun sa akwai wani sahabi mai suna Nawas ɗan Sam'an ko? To ina da ɗa mai wannan sunan sahabi Nawas, an gane? To sannan akwai tana da Humaidat, akwai Humaidat, sannan kuma tana da Amatul Haq, Amatul Haq, an gane? Humaidat, Nawas, Amatul Haq, ina fata an gane. To waɗannan su ne, ita ce matata ta biyu mai 'ya'ya guda uku ƙwarai da gaske. Mun haɗa da waɗancan biyar da wannan uku sun zama 'ya'ya nawa kenan? Takwas. Kun ga na gaya muku abin da yawa. To sai matata ta uku, wanda ita ce yanzu ta biyu, ita ce Malama Aisha, Aishatu Abdullahi. Ita muna da 'ya'ya ne guda biyu da ita. Akwai ainihin wato Hisham Adam Albani, Hisham Adam Albani. Sannan kuma akwai Afifa Adam Albani. Su 'ya'yanta guda biyu, Allah ya musu albarka ya raya mana su da su da iyayensu gabaki ɗaya. To sai matata ta uku wanda ita ne ta ƙarshe, ma'ana kenan yanzu mata na uku tun da ɗaya ta rasu ko? To ita kuma ana kiranta Rabi'a, abin nan Maimuna Muhammad Uthman. Ita ɗaya ɗaya muke da ita, ya mace ne, sunanta Atiya. Atiya. Kun san a nan Kano ana da ya mai suna Haɗiya, yawanci zaka ji ana cewa Haɗiya ko? To amma asalin sunan menene? Atiya. Na fata an fahimta. Atiya. Me ake nufi da Atiya da Larabci? Eh? Ba zai gaya mun tunda kun ta mun tambayoyi, ni ma ya kamata muku tambaya ko da ƙwaya ɗaya yi. Abin da ake nufi da Atiya da Larabci shine kyauta. Bahaushe ba yana da ya kyauta ba, za ka ji ana cewa kyauta, haka ne? To Laraba ma suna da wannan, shine Atiya. To ina da ya ɗaya da ita, sunanta Atiya.
Kuma takwara ce ta wata addata da Allah ya mata rasuwa wacce nake bi. To muna addu'a Allah ya musu albarka gaba ɗaya. Wannan su ne adadin 'ya'yana. Don haka yanzu mu lissafa, ga 'ya'ya biyar na farko, ga uku na biyu, sun zama nawa? Sai kuma ga guda biyu, sai ga ƙwaya ɗaya. Sai kuka kun ga Allah sai ya jero mun abun a jere a jere, biyar, uku, biyu, ɗaya. To wannan shine a taƙaice ‘ya'yana da kuma matana insha Allah. Allah ya muku albarka kuma Allah ya musu albarka baki ɗaya. Lokacin da ya girma ya je primary school, malamin su na primary yana tsula mar bulala, in ya san zai zama gwamnan Kano zai dake shi? Ko ba haka ba ne? Ba zai dake shi ba. Malam Daurawa yanzu da Allah ya mai da shi babban malami yanzu a jihar nan da kuma ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya, lokacin da ya zo duniya mamasa ta taɓa tsammanin zai zama hamshakin malami da ake ji da shi a Afirka gaba ɗaya? Ba ta taɓa tsammani ba. Me yasa ya zama haka? Saboda tsayawar da aka yi a kan shi. Ko ba haka ba ne? Yanzu in ka ɗauki Malam Daurawa ko ka ɗauki Dr. Abdallah Gadon Kaya ko ka ɗauki Malam Abdulwahab Abdallah ko Dr. Umar Sani Rijiyar Lemo, za ka ga yadda su aka tsaya suka tumbatsa a duniyar ilimi da tarbiyya. To akwai kuma wanda lokaci ɗaya aka haife su tare, su kuma sun tumbatsa a duniyar baɗala da lalata. Haka ne ko ba haka ba? Kenan ashe da an tsaya su ma akan waɗancan, to su ma irin waɗannan za su zama. Haka ne ko ba haka ba? Su ma waɗannan da an yi sakaci a kansu, to irin waɗancan fetsararrun za su zama. Wal iyazu billah, Allah ya mana tsari. To kenan tsayawa akan tarbiyyar yaro ya zama na kirki ta hanyar karatu da ilimi ba ƙaramar hanya ba ce ta tseratar da al'umma daga masifa. Saboda haka muna jan hankalin iyaye, ku sani haƙƙi ne akan ku sama da haƙƙin cin abinci da shan ruwa. Yau an wayi gari da yawa daga cikin iyaye suna ganin wai haƙƙin da yake wuyansu akan 'ya'ya shine su ciyar da su, su shayar da su. Man alladhi akhraja hadhihi al-maqala? Waye faɗi wannan magana? Waye fitar da ita? Waye ce haka abin yake? A ce kawai iya haƙƙin da ke wuyanka shine yaro ya ci ya sha ya sa sutura, in ba lafiya ka kai shi asibiti, iya wannan ne kawai kake ganin shine haƙƙi? Saboda haka ya sun ɗauka wannan shine, alhalin ko ba haka ba ne. Saboda haka gaskiyar magana akwai jan hankali da ya kamata kowanne uba da kowace uwa ta mai da hankali akan yara. Kuma ku 'ya'ya kuka duk barin gaya muku, wallahi duk yarinyar da ko duk yaron da ya yi sa'a ya samu uba ko uwar da take tsawatar masa akan karatu, wallahi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Wasu iyayen ba ruwansu. To kai da kai sa'a mamarka za ta ce zo ka yi, ina hadda kayi hadda, ina kaza kayi, ina wane ne kayi, wallahi ba ƙaramin gata ba ne. Ku riƙe waɗannan iyayen naku da kyau, ku dinga musu addu'a kuma ku musu biyayya. Wallahi za ku yi alfahari da wannan abin da suka yi muku, amma sai nan gaba. Yanzu kuna ga kamar sun takura ku, sun matsa muku lamba, kamar ma ba ma sa ƙaunar ku. Domin galibi yaro lokacin da babansa ko mamansa take matsamar akan hadda, matsamar akan assignment, matsamar akan tafiya makaranta da wuri, matsamar akan barin wasan banza da ƙawaye da abokan banza, sai yana ji a jikinsa ai mamarsa ma ba ƙaunar shi take ba. So take ya wahala, so take ya ta shiga uku, so take kaza, so yake kaza. Ba za ku gane ƙaunar da tasirinta ba sai can gaba. Nan ne za ku gane lalle ashe waɗannan dattawa ƙauna ce ta sa suke matsa muku lamba. Da haka ina ba ku shawara ku riƙe wannan abin da suke muku. Kar ku yi wasa da damar da kuka samu na iyayenku sun tsaya a gabanku suna nuna muku yadda za ku yi karatu da ku zama masu tarbiyya, ku zama masu hankali, ku zama masu nutsuwa. Ina fata an gane. Allah ya shiryar da mu.
Malam, akwai wasu hotuna da za mu nuna ma, za ka yi mana ƙarin bayani a kansu.
Malam, muna godiya da amsa gayyatar mu da kai da amsa mana tambayoyinmu da kai a cikin shirin nan namu na Baƙon Ajinmu.
To Allah ya albarka, Allah kuma ya taimaka, Allah ya muku albarka. To wannan tabbas hoto ne na hotona ne ƙwarai da gaske. Kuma wannan hoton na ɗauke shi kusan shekara 7 da suka wuce. Kuma na ɗauke shi ne a Saudiya a cikin ɗaki na je mun je aikin hajji, abin mun je umara, sorry. To na dawo masauki sai na ɗauki wayata na ce bari in ɗan yi hoton in gani ko zai yi kyau. Don haka da kaina na ɗauka na saita kyamara Sai na ɗauki kaina da kaina. To da na tashi kuma sai na saka shi a DP na WhatsApp ɗina, sai na saka shi a kai. Wannan lalle hotona ne ƙwarai da gaske. Wannan kuma hotona ne da ni da wasu yayuna a lokacin da na zo garin Ajingi kuma na shigo cikin garin Kano. Ɗaya daga cikinsu nan muna tare da shi, ko in ce biyu daga cikinsu. Yanzu wannan muna tare da shi. Shi ne direban ciyaman na local government na Ajingi local government a yanzu haka, kuma yayana ne. Yanzu haka muna tare da shi, yana can baya. Mun zo mu tare da shi, shi ya tuƙo ni muka zo nan garin Kano daga local government ɗinmu ta Ajingi. Wannan kuma yayana ne, ana ce masa Suleiman. Da mahaifiyarsa da mahaifiyata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Auwalu. Shi ma yana daga cikin yayunmu wanda yake garin Ajingi. Yanzu kafin mu shigo cikin Kano nan ma muna tare da shi, mun gaisa da shi. Sai wannan ana ce masa Dr. Sa'id Adamu Taylor. Wannan da kuke gani gangaram ne, hafizin Ƙur'ani ne mai lasisi. Idan yana karatun Ƙur'ani wannan wallahi sai ka yi mamaki. Abokina ne amma dai na girme shi. Na girme shi ƙwarai da gaske, amma dai kamar mun ɗauki juna tamkar abokai, kuma likitan haƙori ne. Duk abin da yake damun ka na abin da ya shafi haƙori, idan wannan ya duba ka da izinin Allah za ka samu sauƙi. Kuma hafizin Ƙur'ani ne ƙwarai da gaske. To sai mu dawo kan wannan, ana ce masa Alhaji Bala. Shi ma matsayin yaya yake a gurinmu, amma dai babu dangantakar jini tsakaninmu, amma dai matsayin yaya ne. Mun tashi mun gan su tare da manyan yayunmu na gida. Hoton mun ɗauke shi aƙalla yanzu ya kai shekara 4 lalle da ta wuce. Mun zo mu, akwai shi wannan Alhaji Haridu sunansa, ɗan kasuwa ne, har yana da ɗan gidajen mai da shauransu, kuma yaya ne a gare mu. To mun zo ɗaurin aurensa, ya gayyato ni akan na zo ne musu wa'azi da walima. A nan cikin garin Kano aka ɗauki abin nan, a ƙofar gidansa kai a Ajingi aka ɗauki hoton, a ƙofar gidansa a can garin Ajingi. So mun zo aurensa ne, shine muka ɗauki wannan hoto ƙwarai da gaske. Akwai wani malami da nake yawan faɗansa, Malam Musa Adam Mai Hula. Nake cewa kusa yana daga cikin wanda suka ɗora ni akan mimbari, suka fara nuna min in karantar ko. To wannan shine Malam Musa Adam Mai Hula. Malami na ne ƙwarai da gaske, kuma har yanzu ina ji da shi. Yana daga cikin manyan malamai na a Gombe. Malami ne kuma limamin Juma'a, kuma malamin tafsiri, malamin hadisi. Yana nan yana karantarwa, ana sa karatutukansa a gurare da yawa irin su Sunna TV da shauransu. To sai wannan kuma ana ce masa Malam Mustapha Gambo. Wannan da kuke gani, idan na ce muku an samu hafizan Ƙur'ani sun fi mutum 10,000 a ƙarƙashinsa, ba zan yi ƙarya ba. Domin ko a cikin wata ɗaya da rabi da ya wuce, an yaye ɗalibai kusan mutum 700 a ƙarƙashin makarantarsa. Kuma makarantarsa makaranta ce wacce ya gada a gurin mahaifinsa. Mahaifinsa malamin Ƙur'ani ne sosai a garin Gombe, an san shi. Akwai wani asibiti ana ce masa Specialist Hospital a Gombe. To kana zuwa in ka ce makarantar Malam Mustapha ta bayan Specialist Hospital, wallahi ko ina kake, in ɗan acaɓa ko ɗan adaidaita ya ɗauko ka zai kai ka. Saboda babu wanda bai san shi ba a Gombe in dai a fannin haddan Ƙur'ani ne. So suna cikin malamai waɗanda ake ji da su. To sai waɗannan kuma wasu yara ne haka, waɗannan duka da wannan da wannan da wannan duka 'ya'yan Malam Musa ne. Akwai Ja'far a cikinsu gashi, akwai Ashraf a cikinsu gashi, wannan ne ba zan iya tuna sunansa ba. So wannan mun ɗauka ne a lokacin da aka yi wannan sauka, ɗaya daga cikin saukar da aka yi na Ƙur'ani da yake duk shekara na ɗalibai. So muna zaune aka ɗauke mu ƙwarai da gaske. To sai kuma ga abin nan. To ga malam da rawani ko? To wannan hoton akwai wani ana ce masa Alhaji Abubakar Manga. Yanzu shine ɗan makayan Gombe. Kun san a cikin sarauta akwai ɗan makayo ko ɗan makwayo ne? To shine ɗan makwayan Gombe. To ni ina cikin wanda ya nema akan da Allah in taimaka wajen mu je gurin sarkin Gombe a nema masa wannan sarauta. To kuma sai na amince, muka je mu gaban sarki muka kai gaisuwa, kuma sarki ya amince ya bashi wannan sarautar. To shi kuma cikin sakamako da zai mana wajen mun taya shi neman sarauta kuma an bashi, sai ce to dukkan mu zai bi mu, mu ma ya raba mana sarauta a ƙarƙashin sarautar shi. To shine ni ma sai ya bani sa'in ɗan makwayan Gombe. Don haka ni ma yanzu ina da sarauta, sa'i sunana. Bari in gwada, na san ba ku san me ma'anan sa'i ba, ko kun sani? Duk da cewa kuma Hausawa ne, ba ku san me sa'i ba ko? Abin da ake nufi da sa'i shine wanda shi yake raba zakka Idan shekara ta ƙare a gidan sarki. Da haka idan misali sarki ya fitar da zakka ko aka kawo zakka aka tara wa sarki, in aka lissafa nawa ne, to sa'i za a kira sai a ce to ga wannan dukiya ta zakka ne, a dubi duk wanda ya cancanta a bashi abin da ya cancanta da shi. To kuma shi wannan Alhaji Abubakar Manga sa'i abin nan ɗan makayan Gombe babban ɗan kasuwa ne, domin a nan garin ma yana da manya-manyan shaguna. Yana da su a Lagos, yana da su a Abuja, yana da su a Adamawa, yana da su Maiduguri, ko ina yana da branches. To kuma sai ya ɗauko ni sai ya naɗa ni, ni ne sa'insa mai fitar da zakka. Kun gani ma na haye insha Allah. To wannan shine insha Allah ta'ala. Hoto ne da aka ɗauke ni akan mimbari na a cikin masallaci na, ina ba da hutuba. Ina aiwatar da hutuba, shine suka ɗauki wannan hoton ƙwarai da gaske. A lokacin ina ba da hutuba, ina jin ga 'yan takardu a gabana za ku gani, ga kuma waya a hannuna ina duba ɗan karatun da yake ciki. To na farko, wannan hoto na farko shine Alhaji Abubakar Habu Hashidu. Shine gwamnan farko na farar hula bayan dawowar demokuraɗiyya a 1999. Ina fata an gane. Shine gwamnan farko kuma ya yi tenuwa ɗaya ne. A tenuwa na biyu Allah bai bashi nasara ba, daga ƙarshe dai har Allah ya masa rasuwa. Wanda ya maye gurbinsa shine wannan na biyu, hoto na biyu, shine Alhaji Muhammadu Danjuma Goje. Wala Allah na san za ku dinga jin sunansa, ana cewa Danjuma Goje. Ya yi gwamnan Gombe har sau biyu. Ya yi shekara 4 ya aka sake zaɓe kuma ya ci, ya sake komawa. Yanzu haka yana sanata, kuma ya yi sanata kusan har sau uku yanzu zuwa sau huɗu. Yanzu haka yana Abuja, sanata ne na Gombe Central, Gombe ta tsakiya. Nan ma ai na san akwai Kano Central aiko. Waye ne abin nan sanatan Kano Central yanzu haka? Eh? To, na muku tambaya ba kuma amsa ba ne. To shine. Sai wannan na gaba shine Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, shine gwamnan Gombe na yanzu. A yanzu haka shine gwamna a Gombe. To sai wannan shine Sarki Shehu Usman kenan, amma ya rasu. Sai wanda ya gaje shi a yanzu haka shine Abubakar Shehu Abubakar na uku. Ina fata an gane. So shine abin nan Sarkin Gombe na yanzu. To sai wancan hoto na ƙarshe, gaskiya ni ma dai na gan shi ne amma ba zan iya gane waye ba, amma na fi tsammanin Sa'ad Abubakar ne, shine sarkin musulmi na yanzu. Ina jin haka ne ko? Yawwa. To sai na gaba da shi shine sanata ɗin abin nan, sanata abin nan Ibrahim Hassan Dankwambo. Shi ma ya yi gwamnan Gombe bayan saukar wannan, shi wannan ne ya zama gwamnan Gombe, shi ma sanda ya shekara 8, sannan sai wannan yanzu ya gaje shi. So wannan shine yanzu ya gaji wannan. Ina fata an gane. Yawwa, wancan shine na farko ya shekara 8, sai wannan ya shekara 8, sai wannan yanzu shi ma ya kusa cika shekara 8 ɗin shi, tunda idan ya yi wannan tenuwa zai gama gaba ɗaya. To waɗannan su ne hotunan da suke wannan guri insha Allah. Na a wancan hoton na farko za ku ji ina yawan cewa Malam Adamu Muhammad Dokoro, wanda shi ya fara bani kujerarsa na tafsiri kafin na fara tafsiri. To wannan shine wannan malamin nawa, shine na farko, Malam Adamu Muhammad Dokoro. Sai wannan ana ce masa malam ka, na manta sunan wannan malamin, malami ne daga cikin malamanmu a Gombe, amma dai na dan manta sunansa. Bari muku tambaya, kun gane wannan na uku? Ba ku gane shi ba? Shi ne ɗazu na nuna muku na ce shi ne Malam Musa Adam mai hula, wanda muke zaune a gurin bikin haddan Ƙur'anin nan ko? To shi ne nan ma, nan a labirarinsa ne aka ɗauka. To wannan ka ai sai dai ku gaya min waye shi. Eh? Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ko? Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi na duniya a yanzu, kuma malamai masu tarbiyyar mu a yanzu. Sai wannan ma shi ma na san sai dai ku faɗa min waye ne. Ko ɗazu ma na ji kamar an yi program da shi a kan filin tambayoyi ne ina jin. Shi ne Dr. Bashir Aliyu Umar, mai abin nan ɗin markaz na Alfurqan. Allah ya saka musu da alkhairi. To sai wannan shi kuma sunansa Malam Usman Isa Taliyawa. Shi ne a abin nan wato sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Izala na ƙasa, ko mataimakin shugaban malamai, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala na ƙasa, amma ɓangaren Kaduna, wato mataimakin Malam Balalau kenan. An gane? Malam Usman Isa Taliyawa ɗan Gombe ne kuma malaminmu ne ƙwarai da gaske.
Ok, Dr. Jalo Jalingo, ƙwarai da gaske. To shine. Allah ya saka muku da alkhairi.